A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wacce ce addu'a mafi falala da alkhairi da safe? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan bawa zai fita daga gidan shi da safe, ya sa ƙafar shi ta dama zai fita, ya ce bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Zan maimaita kalmomi uku ne masu sauƙin faɗa. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ma'ana, da sunan Allah zan fita, na dogara ga Allah a wannan fitatawa, sannan ban da ƙarfi, ban da dabara sai da Allah. Malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar za a ba shi abubuwa guda biyar. Na farko, za a ce masa kufita, an isar maka, wa uƙita, an kare ka, wa hudita, an shiryar da kai. Na huɗu, wa yatanaha anhu shaitan, shaiɗan zai kauce ya bar inda kake kwata-kwata ya ɓace. Sannan wa yakunu shaitanu lishaitanin akhar, wannan shaiɗani sai ya faɗa ma wani shaiɗani daban, ya ce ba za ka iya ba fa da mutumin da aka isan masa, aka kare shi, sannan aka shiryar da shi. Da ya faɗi wannan addu'ar da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, wato cututtuka ba za su same shi ba, damuwa da ƙuncin rayuwa ba za ta same shi ba, baƙin ciki ba zai same shi ba, za a kare shi daga sharrin masu sihiri, sannan kuma za a kare shi daga sharrin mayu da kuma masu kambun baka. Jama'a, wannan wani saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gutsuro mana, kada a yi wasa da shi, musamman a wannan zamani da muke ciki yanzu na mutum yakan iya fita a yi garkuwa da shi ko a sace shi ko wani abu ya faru da shi. Kar a manta da su dai, kalmomin guda uku ne: Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, Allah ya saka ma dukkan musulmin da ya yaɗa wannan bidiyon domin yan uwa su ƙaru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.